الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yinin Alhamis, 27 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ya zo daidai da 27 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Kamar yadda aka saba a yammaci a cikin wannan wata mai albarka, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a na garin Tsagero a ƙaramar hukumar Rimi, jihar Katsina a Najeriya, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 43 a cikin Suratul Haqqa. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba akan aya ta 44. Allah ya ce, walau taqula alaina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين، فما منكم من أحد عنه حاجزين.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata magana wadda ba mu muka faɗe ta ba, amma ya ce mu muka faɗa, ai bi an ƙala anna ma lam naqulhu, ya faɗi abin da ba mu muka faɗa ba. A kun ga wannan ayar ta biyo bayan ayoyin da Allah ta'ala ya tabbatar da Alƙur'ani daga wajen Allah yake. Shi ne innahu laqawlu rasulin karim wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun. Sai ce tanzilun min rabbil alamin. Shi Alƙur'ani sabkakke ne daga ubangijin halittu gabaki ɗaya. To sai a gaba Allah yake cewa da a ce a Alƙur'ani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara wata magana daga wurinsa cikin Alƙur'ani, ya ce kuma daga wajen Allah ne. Mun gane, a ce manzon Allah ya faɗi wata magana wadda ba Allah ya faɗe ta ba, sai ya ce daga wajen Allah ne. Ai law kana kama yaz'umuna mubtariyan alaina fazada fi risala aw naqasa minha aw qala shay'an min indahu fa nasabahu ilaina wa laysa kadhalika la'ajalnahu bil uquba. Ibn Kasir ce ai ma'anar wannan maganar shine kamar yadda su mutanen Makka suke cewa Alƙur'ani manzon Allah ya rubuta shi, to sai Allah yake ce musu ba wai ya rubuta shi ba, a'a, ko da magana ce ƙwara ɗaya ko ƙwara biyu wanda yake tashi ya ɗauka ya saka a cikin Alƙur'ani ya ce daga Allah ne, ko kuma ya ƙara ko ya rage Alƙur'ani, Allah ya ce duk wanda ya cikin biyun nan la akhazna minhu bil yamin, da mun damƙe shi da damar mu, in ji Allah ta'ala.
Da mun kama shi da damanmu. Cewa da an kama shi bil yamin, ai la'aqabnahu bil yadil yumna, da mun masa uquba da hannun dama, li'annaha ashaddu fil batsh wa aqwa, domin galibi hannun dama zaka ga yafi tsanani wajen kamu da kuma ƙarfi. To Allah ta'ala ya ce da mun masa haka, da a ce ya ƙirƙiri magana ya ce daga wajen Allah ne, da mun kama shi da hannun damanmu, ma'ana da mun masa azaba da damanmu. Wannan bayan tabbatar da cewa Alƙur'ani daga Allah ne, to kuma yana kore yiwuwar cewa manzon Allah ya ƙara wani abu a ciki. Domin da ya ƙara wani abu, Allah ya ce da ya kama shi a nan, to da mun ga Allah ya kama manzon Allah. To tunda ba a kama manzon Allah ba, to wannan ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙara komai ba. A nan kuma Allah ta'ala yana tabbatar ma kansa da hannu, kuma hannun ma da dama, domin ya ce la akhaznahu minhu bil yamin. Da haka aqidar Ahlus sunna wal jama'a ana siffanta Ubangiji da hannu. Hannuwan ma guda biyu ne kamar yadda ya zo a waɗansu nasoshin, kuma Allah ta'ala ko manzon Allah ya ce hannuwan Allah duka na dama ne. Akwai hadisin Abdullahi ɗan Amr wanda a ciki yake cewa innal muqsitina inda Allah ta'ala ala manabirin min nurin ala yaminir Rahman azza wa jalla wa kilta yadayhi yaminu allazi ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma hum. Manzo Allah ya ce masu adalci to a gobe kiyama Allah ta'ala zai dora su akan waɗansu mimbarori na haske masu haske. Sai ya ce ala yaminin Rahman, daga daman Allah Ubangiji mai rahama. Manzo Allah sai ya ce wakilta yadayhi yaminu, duka hannuwan Allah guda biyu dama ce, duka hannuwansa guda biyu dama ce. To wannan haka ake siffanta Allah ba tare da an kawo kaifiya ba ko hararo yadda hannuwan suke ba, wanda ya san wannan dan ba a bayyana ba. Sai ce alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma masu adalci su ne wanda suke adalci a hukuncinsu, suke adalci a iyalansu, suke adalci a cikin duk abin da aka jibinta musu. Summa laqadana minhu alwati, sannan Allah ce bayan mun kama shi da dama kuma da mun yanke masa alwati, jijiyar zuciya, shine niyadul qalbi, zuciya, jijiya wanda ta je ma zuciya. To da mun cire ta, wanda da an cire ta mutum mutuwa yake. To Allah ce da mun ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka. Sannan idan muka tashi masa haka, fama minkum min ahadin, babu wani ɗaya daga cikin ku anhu hajizina, wanda zai iya kare shi daga wannan ukuba. To kun ga annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, Allah yana cewa da zai yi ƙari a Alƙur'ani da an masa azaba, haka da zai yi ragi da an masa azaba. To idan an ba annabi wannan barazanar cewa in yi za a yi masa azaba, to ina ga wanda ba annabi ba ya zo ya ƙirƙiro magana ya ce ga ta nan daga Allah, kuma ya faɗa ya ce Allah ne ya ce, alhalin Allah bai ce ba. Ko kuma ƙirƙiri ga abin da Allah ya ce, mutum saboda son zuciya ya yanke wannan abu ya ƙi fitowa da shi don kada ya faɗa saboda yana son ya bi son zuciyarsa. To kaga wanda duk yake haka, to min babu aula shi yafi cancanta a ce an ma azaba akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka yin ƙarya ga Allah ta'ala babban laifi ne, kuma laifi ne wanda Allah ta'ala yake kama mai shi tun a nan duniya. Allah ta'ala ya tsare mu. To da Allah ya ce haka, kaga a cikin wannan ayoyin Allah ya kore yiwuwar manzon Allah ya ƙare cikin Alƙur'ani. Da haka Alƙur'ani gaba ɗayansa daga Allah ne, ba maganar manzon Allah ko ƙwara ɗaya a cikin Alƙur'ani, duka Allah ne ya faɗa. To dama kuma shi manzon Allah, ai Allah ya gaya mana cewa duk abin da zai faɗa wahayi ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da manzon Allah zai faɗa wahayi ne Allah ta'ala yake masa. Da haka sai Allah ya ƙara tabbatar da cewa Alƙur'ani daga Allah ne, wa innahu latadhkiratu.
وإنه لتنزيل وإنه لتذكرة للمتقين.
Allah ya ce wa innahu, kuma lalle shi Alƙur'ani, La tazkiratun, lalle wa'azi ne, tunatarwa ce, lil muttaqina, ga bayin Allah masu tsoron Allah. Allah ta'ala ya sanya mu a cikin su. Da haka alqur'ani maganar Allah ce, ba maganar manzon Allah bace, ba maganar mala'ika Jibril bace, ba maganar waɗansu aljannu ba ne ba ko waɗansu shekaru. Maganar Allah ce lafzan wa ma'anan, lafazin na Allah ne, sannan ma'anar ma daga Allah ne. Allah ta'ala ya samu dace. To sai Allah ya ce mu gaba.
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
Wa innahu.
وإنه لحسرة على الكافرين.
Wa innahu.
وإنه لحق اليقين.
Fasabbih.
وسبح باسم ربك العظيم.
Allah ta'ala ya ce wa inna lana'lamu anna minkum mukazzibin. Allah ya ce sai dai duk da cewa alƙur'ani daga Allah ne, ba maganar manzon Allah ciki, wa inna lana'lamu, Allah ya ce to mu muna sane, anna minkum, cewa a cikin ku, ayyuhan nas, ya ku mutane, mukazzibina bil qur'an, akwai wanda suke karyata alqur'ani duk da an ce daga Allah ne, duk da an ce maganar Allah ce, ba maganar manzon Allah, amma a hakan akwai wanda suke karyatawa. Akwai wanda suke karyatawa cewa alƙur'anin nan daga wajen Allah yake. Wa na'lamu aidan anna minkum musaddiqina bihi. Sannan kuma mun san akwai wanda su suna gaskata alƙur'ani. Aisha matar manzon Allah tana cewa da a ce manzon Allah zai rage wani abu na alƙur'ani, da ya rage ayoyin suratul Ahzab wanda suke magana akan aurensa da matar Zaid ibn Haris, da ya cire su, saboda abin yawo manzon Allah nauyi. Allah ya ce idan Zaidu ya gama da matarsa, aurensu ya ƙare, zai sake ta, to manzon Allah ka aure ta. Amma manzon Allah bai cire wannan ba, sai ya barta ana karantawa har yanzu. So don haka duk abin da ke cikin Alƙur'ani maganar Allah ce, ba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗanda suka yi da'awar cewa maganar wani ce ba ta Allah ba, Allah ya kunyata su tuntuni, tun a zamanin annabin har kawowa wannan zamanin namu. Waɗanda suka yi da'awar cewa Alƙur'ani maganar wani ce ba ta Allah ba, to Allah ya ƙaryata su, maganar ba ta tasiri ba, maganar ta tabbata cewa Alƙur'ani daga Allah ne. Mutanen da suka yi da'awar Alƙur'ani maganar wani ne ba ta Allah ba, na baya-bayan nan ƙarshe akwai wani la'anannen mutum da aka yi, ana ce mai Salman Rushdie. Asalinsa mutumin ƙasar Indiya ne, amma a Ingila yake zaune. Musulmi ne ya yarda. To sai da'awar cewa a cikin Alƙur'ani akwai wasu ayoyi, ya fito da su cewa waɗannan ayoyin ba daga wajen Allah suke ba. Ya ce waɗannan ayoyi shaiɗan ne ya rikida ya zo wa manzan Allah a matsayin mala'ika Jibril, sai ya masa wahayin waɗannan ayoyin. Manzan Allah bai gane ba mala'ika Jibril ba ne ba, shaiɗan ne, sai aka sa sa a Alƙur'ani. Ya rubuta littafi da turanci ya sa mai suna The Satanic Verses, ayoyin shaiɗan. To kaga wannan da'awa ce yayi, amma da'awar ba ta yi ƙarfi ba, Allah ya kunyata shi, littafin ya zo bai yi albarka ba. Ya zo ma Allah ya kama shi ya shiga wani yanayi na tsoro, bai iya yawo, bai iya fita, saboda waɗansu sun yi barazanar sai sun kashe shi. Kuma ƙarshen haka ya mutu a banza a ƙasar Ingila ɗin. Yanzu ya koma mahalicci, zai je iske Allah. To Alƙur'ani ba ko tantama, duk abin da ka ji a cikinsa an karanta, to daga Allah wannan maganar take. Sannan ka fahimci an ce Alƙur'ani maganar Allah ce direct, ba wai indirect ne ba. Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, to haka Allah ɗin ya ce. Ar-Rahman Ar-Rahim, haka Allah ya ce. Ba wai manzon Allah yana rahoton abin da Allah ya ce kamar da wanda suke cewa. Ba yana ɗauko rahoton abin da Allah ya ce ba ne ba.
Cewa Allah ya saukar da Alƙur'ani ne da wani yare ko wani abu wanda manzon Allah yake iya fahimta, sai ya juya cikin Larabci yadda mutane za su iya fahimta. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Lafazin daga Allah ne, ma'anar ma daga Allah ne. Haka Alƙur'ani kalamun lahi, kuma ma'anar ma daga Allah mai girma da ɗaukaka take. Ba aikin manzon Allah ba ne ba, ba aikin kowa ba ne ba, Allah ta'ala ne ya saukar da shi. Allah ya ce wa innahu la hasratun alal kafirina. Wa innahu, kuma lalle shi Alqur'ani, la hasratun alal kafirina, lalle yakan zama asara ga waɗanda suke kafirai. Idza ra'aw thawabul musaddiqina, za su yi asara a lokacin da suka ga ladar wanda suka gaskata Alqur'ani a gobe kiyama kenan, sai su gane cewa to su kam sun yi kuskure, su kam asara ta tabbata a kansu. Da haka duk wanda bai yi imani da Alƙur'ani ya yarda da shi ba, to asarar kanshi take komawa, yayi asara duniya da lahira. Wa innahu la haqqul yaqin. Wa innahu, kuma lalle shi Alƙur'ani gaskiya ne wanda take cike da yaqini, ba kokonto ba shakku a ciki. Duk abin da Alƙur'ani ya ba da labarin sa 100% gaskiya ne. Duk abin da Alƙur'ani ya ce zai zo nan gaba 100% gaskiya ne. Labari ne na gaskiya, gaskiyar da ba kokonto a cikinta, gaskiyar da yaƙini ce 100%. Don haka fasabbih, ya kai Annabi Muhammad, ka tsarkake sunan Ubangijinka al'azim, wanda yake ma'abucin girma. Fa huwa a'zamu ni'matin min Allah ta'ala alayka. Alƙur'anin nan ita ce babban ni'imar da Allah ta'ala ya maka. Tunda Allah ya maka wannan ni'ima, ka yawaita tasbihi kana gode ma Allah mai girma da ɗaukaka. Alƙur'ani ni'ima ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya zo da littafin da ba a ba wani annabi irinsa ba. Ya zo da littafin da zai zama mu'jiza al-khalida, mu'jiza madawwamiya. Alƙur'ani mu'jiza ne ga manzon Allah har zuwa tashin duniya. Yau ba Injila ba Attaura, da an lalata su, an gurɓata su, amma Alƙur'ani zai tsaya haka har zuwa tashin duniya. Sannan Alƙur'ani ɓanna ba ta shigarsa, wani bai iya canza Alƙur'ani. Aya ɗaya in ka cire sai an gane. Shi yasa Alƙur'ani ne littafin da ya fi daɗewa a duniya canji bai shige shi ba. Wannan hatta binciken kafirai ya tabbatar da haka, cewa Alƙur'ani shine duk littafin da ya shekara 500 to sai kaga an canza shi wajen bugu, sai kaga an shigo da wani abu wanda babu a cikin na farko, ko a rage wani abu. Amma Alƙur'ani ne aka yi bincike shekara 1000 da ɗaruruwa da manzon Allah ya karanta shi, har inda yake yau ba a samu canji a cikinsa ba. Bincike na baya-baya shi ne binciken da wani library a Ingila suka yi kan Alƙur'ani. Sun samu wata fefa ta Alƙur'ani, wadda wannan fefar da aka auna ta akan abubuwan awo wanda zai iya gane shekarun takaddun da rubutun, yana nuna wannan takarda ta fi shekara 1000. Shi yasa waɗansu da yawa ma suke ganin mushaf ne wanda Sayyidina Usman ya sa aka rubuta. To wannan takardu da aka samo su shekara 1000, da aka zo aka yi comparing da Alƙur'ani da ke hannun mu, ba canji ko ƙwara ɗaya. Yadda Fatiha take a can haka take har yanzu. Da haka Alƙur'ani wannan yana nuna maka cewa magana ce ta Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ta'ala ya alƙawarin zai kare shi, wannan ba za ta shige shi ba ta gaba ko ta baya, saboda Allah ta'ala ne ya saukar da shi. To Allah ta'ala ya sa mu ci albarkacin Alƙur'ani. Wannan sura kuma a nan ta ƙare. Sai sura ta gaba ita suratul Ma'arij. A gurguje bi Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع. للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Na'am. Suratul Ma'arij. A wannan sura, sura ce wadda ita ma aka saukar da ita a Makka.
Cewa an saukar da ita a Makka yana nufin an saukar da ita kafin manzon Allah ya hijira daga Makka ya koma Madina. Tana da ayoyi 44. Wannan duk malaman Alƙur'ani da tafsiri sun haɗa akan cewa ayoyinta 44 ne. Wa mawdu'aha ar-ra'isi, babban kanin labaranta, abin da surar za ta karantar da mu shine bayani thubuti wuqu'il azab 'ala al-kafir la muhalata. Abinda surar za ta tabbatar mana shine faruwar azaba akan kafiri, akan kafirai, cewa Allah sai ya makafirai azaba. Wannan babu makawa akan wannan magana. Duk wanda ya mutu kafiri, to sai Allah ya masa azaba, kowa ya shi. Wannan shine abin da surar za ta tabbatar mana, ta ba mu labari a kansa. An kira ta da suna Al-Ma'arij saboda Allah ta'ala ya buɗe wannan sura da ambatan ma'arij a ayoyinta na farko-farko. Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi, sai ce lil kafirina laysa lahu dafi'un min Allahi zil ma'arij. To daga nan aka samu al-ma'arij, sunan wannan sura. Abinda al-ma'arij yake nufi shine matakala, wani matakala ta bene haka. To shine abin da ake nufi da al-ma'arij. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagora cikin abin da za mu karanta. Allah ya ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi. Wani mai tambaya yayi tambaya game da azaba wadda kuma ita wannan azabar mai zuwa ce. Ma'ana wani kafiri ne yake roƙo cewa Allah ya kawo azaba. Sa'ala sa'ilu, wani mai tambaya, ai da'in ko kuma da ada'in ala nafsihi, wani mai kira yayi kira Allah ta'ala ya kawo azaba. Wanda yake maganan nan, kamar yadda ya zo a hadisin al-Mustadrak da Imam Hakim, ya ce wani mutum ne da ake ce ma Nadr ibn Haris. Nadr ibn Haris, shi Nadr ibn Haris, kamar yadda Sa'id ibn Jubair ya ruwaito, shine ya ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama. Shine yayi addu'a, ya ce ya Allah, in dai wannan alƙur'anin da Muhammad ya zo da shi gaskiya ne, to Allah ka sabkan mana da azaba daga sama, Allah ka yi mana ruwan duwatsu daga sama. Haka ya faɗa wannan mutum. A wata ruwaya cewa ya Allahumma in kana haza huwa al-haqqu min indika fa amtirna alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Cewa ya Allah, wannan alƙur'anin da Muhammadu ya zo da shi, in dai har shi ne gaskiya, to Allah kai mana azaba ta ruwan duwatsu daga sama, ko kuma cewa yi Allah ka zo mana da azaba daga sama, azaban mai tsanani mai raɗaɗi. Sai Allah yake ba da labarin cewa sa'ala sa'ilun bi azabin waqi, wani mai addu'a ya roƙi Allah ta'ala ya kawo azaba, kuma azabar da take tabbatacciya, ko ya yi addu'a ko bai yi addu'a ba, azabar za ta zo. Idan ta zo, kanwa za ta sauka? Lil kafirina laysa lahu dafi'un. Za ta sauka ga kafirai, kuma kafirai a ranar da azaban nan za ta zo ba su da wani wanda zai iya tunkuɗe musu wannan azabar. Babu wani wanda zai iya tunkuɗe musu azaban nan. Minallahi zil ma'arij, wannan azaba azaba ce wadda za ta zo daga wajen Allah. Zil ma'arij, ma'abocin matakalai ko mai matakalai. Al-ma'arij shine masa'idul mala'ikati fis samawati, matakalan da mala'iku suke takawa wanda suke isa wajen Ubangiji da su, su ne al-ma'arij. Allah ta'ala ya siffanta kanshi da cewa shi ma'abocin waɗannan matakalai ne. Shi yasa ya ce ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanati.
Ta'arijul mala'ikatu, mala'ikai suna tattakawa suna hawa, wa ruhu, da mala'ika Jibril. Waɗansu malamai suka ce ar-ruhu a nan ana nufin mala'ika Jibril. Waɗansu malamai kuma suka ce ar-ruhu a nan ana nufin rayukan muminai, domin rayukan muminai sama ake yi da su. To aka je sama da su, rayukan muminai su ma suna tattaka wannan matakanai su isa wajen Ubangiji. Shine wa ruhu, da ruhu, ko ka ce mala'ika Jibril ko kuma ka ce rayukan muminai. Yaushe ne suke takawa su hau wajen Allah? Sai Allah ya ce fi yaumin, suna takawa bisa wannan matakalai a wani yini, kana miqdaruhu 50 alf sanati, wanda wannan yinin gwargwadon tsawon yinin ya kai shekaru 50,000 a shekarun duniya, shekara 50,000. To wannan wane yini ne? Waɗansu malamai suka ce shine yinin alkiyama. Daga lokacin da za a fara alkiyama zuwa lokacin da za a ƙara hisabi, kowa ya tafi aljanna, kowa ɗan wuta kuma ya tafi wuta. To wannan lokacin zai ɗauki lokaci wanda lokacin inda a lokacin duniya ne zai ɗauki shekara 50,000. 50 alfa sana, shekara 50,000. Kaga ku shekara 50,000 ai ba nan bace. To amma wasu malamai suna cewa shekara 50,000 bin nisbati ila al-kafiri, wannan kafiri shine zai ga lokacin ya kai shekara 50,000. Saboda me? Saboda abin da zai gani ciki min shada'id, na tsanani da wahalce wahalce. Wa amma al-mu'minu, amma shi mu'mini, fa yakunu alaihi akhaffu alaihi min salatin maktuba yusalliha fi dunya. An ce shi mu'mini mai imani lokacin zai gan shi kamar gwargwadon ayi sallar farilla a gama. Kaga kamar minti nawa kenan? Minti 15 zuwa 20. Amma shi a wajen mumini har an gama hisabi. Da san wannan lokacin shi kuma kafiri saboda bala'in da zai gani sai kamar an yi shekara 50,000. Ka san idan mutum yana cikin tsanani lokaci bai gudu, amma idan kana cikin walwala to sai ga lokaci yana ne, sai ga yana gudu. Idan mutum yana ciwon kai ko yana wani ciwo, yana rashin lafiya, ciwon ya hana shi bacci, sai ga dare ya ƙara tsawo, daga gari ya ƙi wayewa. Amma idan lafiya lau yake, ya ci ya ƙoshi, ya hau gado ya kwanta, kawai sai ji ana as-salatu khairun minan nawm, sai yana cewa har asuba ta yi. Shi kuma wancan yana ce yana ganin gari ya ƙi wayewa. To kamar irin haka ne shi kafiri a ranar lahira, saboda tsananin da yake ciki da bala'in da yake ciki da abubuwan da zai gani na tashin hankali, sai ya ga yinin ya yi tsawo kamar shekara 50,000. Amma mumini kawai zai ga shaf shaf an gama hisabi, kamar a yi sallah ne, har an gama hisabi, kowa ya tafi aljanna, ɗan aljanna kenan, ɗan wuta kuma ya tafi wuta. Allah ya sa muna cikin aljanna. To Allah ta'ala ya ce minallahi zil ma'arij ta'aruju al mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50 alf sanati. Fa asbir, fasbir.
فاصبر صبرا جميلا.
Na.
إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
Wa narahu. Allah ta'ala ce fasbir sabaran jamila, ya kai wannan annabi, kai haƙuri akan ɗaukar cutar wanda kafirai suke maka. Yi haƙuri sabaran jamilan, haƙuri mai kyau. Ka yi haƙuri, haƙuri mai kyau, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a suratul Rum: fasbir inna wa'adallahi haqqun wala yastakiffannaka alladhina la yuqinuna. Da haka Allah ya lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya haƙuri. In ba izgilanci ba, ya za ka zo ka ce wa annabi sallallahu alaihi wasallama idan wannan azabar da kake cikin alƙur'anin da ka zo da shi gaskiya ne, Allah ya kawo mana azaba? Wannan gabansa ya faɗa. Kun ga izgilanci ne. Insha Allah ya ce ƙyale shi annabi, kai dai yi haƙuri, kai haƙuri kuma mai kyau. Innahum yarawnahu ba'idan, su kafirai ganin tashin duniya suke yi da nisa, za a daɗe. Allah ya ce wani rahu qariban, Mu kuma muna ganin shi kusa yake, kuma kusan yake. Mun karanta a baya, da an tada ƙaho, an tada duniya, mai kafiri zai ce? Har an yi tashin duniya, har lokacin ya zo, sai ga lokacin ya zo mai cikin gaggawa, cikin sauri. To tashin duniya kusa yake, amma mutane suna kallon kamar nesa yake. Allah ya ce wa narahu qariban, mu kuma muna ganin shi kusa. Yaushe ne za a yi shi? Yawma takunu sama'u.
يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالإهن ولا يسأل حميم حميما.
Yubassarunahu.
يبصرونه يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه.
Wa sahibatihi. Wa fasilatihi.
وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه.
Wa man fil ardi jami'a.
ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه.
Na'am, Allah ta'ala ya ce ranar da za a yi tashin duniyan nan, yawma takunu sama'u kalmuhli, ita ce ranar da sama za ta zama kalmuhul, kamar dalma, kamar darma, ai ka azaibi alfidda, kamar nakarkiyar azurfa. Ka san in aka darma in tana narkakkiyar ta ya take? Ai ba ta da wani ƙarfi, za a ga ruwa ne kawai haka yana ta gulu-gulu. To haka sama za ta koma a wannan ranar. Shi da yau mata kunu sama'u kalmuhli wa takunu jibalu kal ihni. Duwatsun nan manya-manya wanda muke gani a ranar nan, su kuma za su koma kal ihni, kamar auduga, ai sufi, kamar auduga, amma audugar ba wadda ake shuka ba, kamar auduga ta sufi ta jikin dabbobi. Kun san dabbobin Laraba suna da gashi mai tsawo, to ana yankan shi sai a kaɗa shi kamar yadda ake kaɗa auduga, sai ana saƙa tufafi da shi. To a ranar nan duwatsu haka za su koma, ba wani nauyi, ba girma, ba ƙarfi tare da su, saboda an riga an lalata su, roshe su za a maida su gari a shekas. Allah ya ce wala yas'alu hamimun hamima. A wannan ranar makusanci baya tambayar makusanci, aboki masoyi baya tambayar masoyi. Masoyinka wanda a nan duniya da kaga wani wanda zaka ce ina wani, dan uwanka wanda da kaga wani wanda zaka ce ina wani, to a ranar alkiyama ba wanda zai tambayi wani, ba wani wanda zai gamu da wani ya ce ina wani. Li ishtigalin kullin bi halihi, saboda kowane mutum ya riga ya shagala da halin da yake ciki. Shi ya sanya Allah ta'ala a surata Abasa me ya ce? Fa idza ja'ati sakha, sai ya ce yawma yafirru al-mar'u min akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, sai ya ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowa ta kan shi yake a wannan ranar, kowa, har annabawan Allah nafsi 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 suke cewa, ta kanmu muke, ta kanmu muke, ta kanmu muke. In annabi ya ce yana ta kanshi, ina ga wanda ba annabi ba? Allah ta'ala ya ce yubassarunahum, kuma a wannan ranar za a nuna masu shi, za a nuna masu sashe da sashe. Za ka ga ɗan uwanka, za ka ga abokinka, amma ba ka iya cewa kai wane ya kaza, wane ya kaza, sai dai ka wuce ya wuce. Allah ya ce to a wannan ranar yawaddul mujrim, al-mujrim kafiri kenan, zai yi burin cewa law yabtadi min azabi yawma izin bi banihi, ina ma da a ce in ya tattara 'ya'yan shi ya ba da zai iya fansa kanshi, a ce kawo 'ya'yanka ba za a yi maka azaba ba. Kafiri zai ji dama ana yin haka, da ya iya ba da 'ya'yan shi, shi kuma a ƙyale shi kar a yi masa azaba. Allah ya ce wa sahibatihi wa akihi, kai da zai iya ba da matar shi a ƙyale. Allati tuwi, wanda yake tadammar Wanda yake daga cikin ɗansu, wanda yake ya fito daga cikin dangin su ko zuriyar su ko wani abu kamar haka. Allah ya ce kai ba wai wannan ɗan uwa ko mata ko ɗa ba, inda yana da iko, wa man fil ardi jami'an thumma yunji, inda in za a fitar da shi yana da iko zai iya, in yana da iko zai iya haka. Ka duba wannan bala'i na kiyama. Ko za kenan mutum zai iya ba da komai don ya fanshi kansa. Abubuwan da yake so yake kimantawa a duniya su Allah yake lissafowa na cewa zai iya ba da shi a fitar da shi. Ai da ka ce ya'ya sai mata sai dangi sai iyaye ko, to dan adam duk zai iya sadaukar da su a gobe kiyama, inda a ce in ya yi hakan shi zai kuɓuta daga azabar Allah. Shi ka ga wannan rana ba rana ce ta wasa ba. To duk mai ja wannan bala'i ya ce zai ba da kaza a ƙyale shi, zai ba da kaza a ƙyale shi, saboda azaba ce ya gani wanda bai taɓa ganin irin ta ba. Ita ce azabar wutar jahannama, ita ce azabar wutar lazza. Allah ya ce kalla inna.
كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى.
Na. Wajama. Allah ta'ala ce kalla inna halazza, azabar wutar lazza ita ce suka gani a wannan lokacin suka shiga cikin wannan hali. Ita kuma azaba ce ta wutar jahannama wadda ɗan adam bai iya ɗaukar ta. Sai Allah ta'ala ya kawo waɗansu daga cikin siffofin ainihin ita wannan azaba ta wutar lazza. Sai ya ce nazza'atan lishawa, ita ce wutar da take cinye fatar kai. Shi ne nazza'atan lishawa, ita fatar kai take cinyewa, sai ta cire fatar kai. Ta da man adbara wa tawalla, sannan kuma tana kiran duk wanda ya juya anil imani ya bari yin imani, kafiri kenan, za ta kirawo shi. Bi an ta kula ta ce ilayya ya mushrik, ya kai mushriki ta hoga ne, ya kai mushriki ta hoga ne, haka take cewa. Wa tawalla, tana kiran wanda ya juya daga barin yin imani, tana kiran shi cewa ya taho ga ta, ya taho ga ta. Wa jama'a fa'au'a, wanda ya tara dukiya a nan duniya ta hanyar haram, fa'au'a ya ɓoye ya taskace, ko a bankuna ko a sef-sef a gida ko a sok away, dukiya haram ya tattara ya ɓoye, to tana kiran irin wannan mutumin cewa ta goga ne, ta goga ne. To kaga wannan azaba ta kai azaba. To ganin wannan azabar, ɗan adam sai ya rikice, sai ya ruɗe, sai ya fara tunanin to me mafitarsa? Shin ko ya ba da ɗan shi ne a ƙyale shi? Ba a karɓa. Ko ya ba da matar shi a ƙyale shi? Ba za a karɓa ba. Ko ya ba da matan shi a ƙyale shi? Ba za a karɓa ba. Kai Allah ya ce a ranar nan ɗan adam inda ya san in ya bayar da mutanen duniya yana da ikon ya ba da su, zai zaɓi ya ba da mutanen duniya shi ya ƙyale shi. To wannan ce azabar da za ta ce azabar wutar jahannama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Ka kare kanka daga wuta ta hanyar sadaka. Manzon Allah ce ko da kai sadaka da tsagin dabino. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Ya ku masu imani, ku kare kawunan ku da na iyalanku daga wuta. Kowa ne bakin ƙoƙarinsa ya ga cewa ya kare kansa daga wutar jahannama. Ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya kare kansa daga azabar Allah. Allah madaukakin sarki ya kare mu ya kuma tsare mu daga azabar wutar jahannama. Da kuma akan wannan aya insha Allah ta'ala za mu dakata, aya ta 18 kenan a cikin suratul Ma'arij. Idan Allah ya raya shekara mai zuwa da rai da lafiya, ko kuma idan za a ci gaba, insha Allah ta'ala za a tashi a kan aya ta 19 kenan a cikin wannan sura mai albarka, suratul Ma'arij. Da fatan abin da muka karanta tun daga farkon azumin nan har Ya karɓi ibada. Ya zama wajibi mu roƙi Allah ta'ala ya karɓi wannan ibada ta wannan karatu da muka yi, ya ba mu ladan da baki ɗaya. A shi karatu irin wannan idan an yi shi, da wanda ya karatu da wanda ya saurara, da ya suke samu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladan da baki ɗaya, ya sa mu ga amfanin wannan karatu a duniya da lahirarmu. Abubuwan da muka ji na daidai a ciki, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da su. Abubuwan da muka ji wanda ba na daidai ba, Allah ya ba mu ikon gyarawa, ya sa wannan karatu ya zama hujja gare mu, ba ya zama hujja a kanmu ba. In Allah ya so, kamar yadda na ce, shekara mai zuwa za a tashi aya ta 19. A kamar yadda adatan muka saba yi, akan ɗan yi jawabai na alamar cewa an kulle ko an rufe wannan tafsiri mai albarka wanda muka yi tsawon wata guda. To abu na farko dai shine muna ƙara gode ma Allah mai girma da ɗaukaka, domin Allah ta'ala shine ya ba da dama har wannan karatu ya yiwu. Allah ta'ala shine ya amince a yi wannan karatu, ya ba da dama, ya ba da iko aka zo aka gabatar da wannan karatu tsawon kwana 27. Ina ji rana ɗaya ne ba mai karatu ba, da haka mun yi kwana 26 ana gabatar da wannan karatu cikin ikon Allah. To wannan ya zama wajibi mu gode ma Allah mai girma da ɗaukaka akan wannan ni'ima da ya mana, domin ni'ima ce ba ƴar ƙarama ba. Ka zauna ana karanta Alƙur'ani, ana bayani bakin gwargwado har tsawon wata guda ko kwana 26, wanda ya samu wannan ba ƙaramin ni'ima ya samu ba, kuma ta samu ne daga wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Da haka muna gode ma Allah akan wannan ni'ima da ya mana. Sannan ya zama wajibi, manzon Allah yana cewa man la yashkurun nasa la yashkurullah, wanda duk bai gode wa mutane ba to ba zai gode ma Allah ba. A wannan karatu da muka yi ya sami yiwuwa ne sakamakon jajircewa da waɗansu bayan Allah suka yi wajen tsare-tsare, da kuma musamman jigo a ciki shine kuɗaɗen tafiyar da karatun nan. Ina ji tun da muka fara karatun nan kwana 26 ba mu taɓa yin karatu da NEPA ba. Akwai wata rana da aka jaraba aka ga wutar NEPAn ba ta ɗaukar abubuwan yadda ya kamata, dole aka canza aka koma janareto. Janareton nan kuma man fetur ake zuba masa. Man fetur ɗin nan kuma da kuɗi ake sayo shi. Jiya da NEPA aka yi ko? To amma jiya ne kawai ko? Jiya ne kawai amma ko? To almuhim dai akwai waɗanda suka ba da gudunmuwa ta hanyoyi da dama. Ba sai mun tsaya mun ce wane ya ba da gudunmuwar kaza ba ko wane ya ba da gudunmuwar kaza. Duk wanda ya ba da gudunmuwa Allah ta'ala ya sani. Da haka wanda ya ba da gudunmuwa ko da ta shawara ce, ina ba da shawara a yi kaza, da wanda ya ba da gudunmuwa ta kuɗi, da wanda ya ba da gudunmuwa ta ƙarfinsa, kowace irin gudunmuwa mutum ya ba da, muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi ladar aikin da ya yi. Ko da ko gudunmuwa ce ta in zo in zauna in saurara, don ita ma gudunmuwa ce. Allah ta'ala ya saka ma kowa da alkhairinsa, ya ba kowa sakamakon wannan aikin. Jigo a nan shine shugaba na wannan tafiya gaba ɗaya, wanda kullum kamar yadda muke maimaitawa, abubuwa ba sa tafiya sai da shugabanci. Shi yasa musulunci ya ba al'amarin shugabanci muhimmanci. So duk inda ga ana irin wannan tafiya, to akwai jajircewa da kuma shugabanci na gari daga ɓangaren shugabanci. Da haka muna ƙara yi masa addu'a, Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwarsa albarka, ya ƙara masa juriya na ɗaukar waɗannan nauye-nauye wanda Allah ta'ala ya ɗora masa, ya sa sakamakon hakan ya zama aljannar firdausi a gare shi. Sai kuma Malam Bature, wanda shi yake taimakawa wajen jan baƙi, kamar yadda Hausawa suke cewa, ma'ana wajen karanto ayoyin Alƙur'anin wanda ake fassarawa, wanda kuma malam dai mun san irin ayyukan da yake yi ba addini da kuma irin jajircewarsa da duk abubuwan da yake na taimakon addini.
Na ganin cewa an samu nasara a cikin ire-iren waɗannan ayyuka, duka karatukan da ake yi ɗin ma, da wannan da tafsirin mata na safe da karatun makaranta can ma wanda muke zuwa mu yi. To muna addu'a da shi ma Allah ta'ala ya saka mashi da alkhairi, Allah ta'ala ya bashi sakamako da gidan aljanna, ya sa albarka a zuriyarsa, ya ja da kwanakinsa. Sannan akwai Malam Yusuf wanda ga yanan tsaye, wanda shi gudun wanda yake ba da ƙila ma ta fita mu gabaki ɗaya, domin shi ne yake taimakawa wajen yaɗa wannan karatu. A mutane, yana da kyau mu sani wannan karatun da taimakon Allah, ba ƙoƙarinmu ba, Allah ta'ala ya sa karatun yana wuce nan inda muke yin sa'ana. Akwai waɗanda suna bibiyar karatun ta hanyoyin sadarwa na zamani, waɗansu ba a cikin garin nan ba, a waɗansu garuruwa daban-daban a cikin duniyan nan. Inda Hausawa suke, to karatun zai iya kaiwa can. To kuma wannan ya samu ne ta hanyar shi gudunmuwar da yake bayarwa, wanda kullum ina faɗa, mu ba mu san yadda ake ba, sai dai mu gani kawai, ko kuma a yi mana magana a ce gashi gashi, amma ba mu san yadda ake yi ba, sai dai kawai muna ganin yana yi. To wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ya karanta hadisi yakan ce falyuballighu shahidu al-ghaib, wanda kenan ya ƙoƙari ya sanar da wanda baya. Da haka shi irin wannan ana yi ne dan a yaɗa, dan amfanin ya wuce iya nan. To kuma alhamdulillahi, ga wanda yake bibiyar abun ya san karatun yanzu ya wuce iya nan. Da haka muna mishi addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Su ma 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu ta hanyar sadarwa ɗin a garuruwa daban-daban, muna musu fatan alkhairi, kuma muna fatan mu tarayya da mu da su duka cikin wannan aiki na alkhairi. Allah ta'ala ya ba su ikon yin aiki da duk abubuwan da muka faɗa wanda yake na daidai, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya mana afuwa kuma ya yafe mana. Sannan mutane na ƙarshe su ne bayan Allah da suke zuwa su saurara. Domin kuma duk in an yi wannan tsare-tsare, an ba da kuɗi, an yi tsare, an yi komi, to sai aka zo kuma ba kowa. Kaga ya za a yi? Sai a dakata kenan. To masu zuwa su ma su ji sun ba da gudunmawa. Da haka muna musu addu'a, muna fatan Allah ta'ala ya ba mu ladan da mu da su gabaki ɗaya. Allah ta'ala ya saka mu kowa da alkhairinsa. Allah ta'ala ya rubuta ma kowa daidai irin abin da ya na gudunmuwa. Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwa albarka. Sannan a ƙarshe ba za mu manta ba da 'yan uwa wanda muna tare da su ana wannan aiki, amma yanzu ajalinsu ya cin musu, ba sa tare da mu, musamman ɗan uwa Malam Mansur, wanda inda yana raye yanzu muna nan tare da shi. A shekarar da ta wuce da shi muka fara, sai da muka yi kusan azumi 19, amma ba mu ƙarasa da shi ba. To bana kuma ba mu fara da shi ba har ƙarshe. Muna cike da alheri na rabuwa da shi matuƙa, saboda irin gudunmuwar da yake ba irin waɗannan ayyuka. Muna masa addu'a, muna kuma ƙare masa addu'a, Allah ta'ala ya kyautata makwancinsa, Allah ta'ala ya sanya kabarinsa, Allah ta'ala ya yalwata mai kabarinsa, Allah ta'ala ya kare shi daga azaba a kabari, ya kare shi daga matsatsi na kabari. Muna addu'a Allah ta'ala ya jibinci bayansa, Allah ya sa ma 'ya'yansa albarka, ya sa su zama 'yan ƙwarai, ya sa su zama wanda musulunci zai alfahari da su. Allah ya raya mai gidan shi da 'ya'yansa, Allah ya sa cikinsu a samu wadda za ta raya gidan kamar yadda Malama Zainab take raya gidan Malam Jafar a yanzu. Allah ya sa a samu wadda za ta raya gidan Malam Mansur. Allah ta'ala ya kyautata makwancinsa. Wannan ina ganin su ne 'yan bayanan da zan yi, da fatan Allah maɗaukin sarki ya saka ma kowa da alkhairi akan haɗin kai da kuma gudunmuwa da aka ba da aka iya samu aka yi wannan tafsiri. Allah ya ma kowa sakayya ta alkhairi, Allah ya maimaita mana irin wannan majalis ɗin shekaru da dama a nan gaba. Allah ya saka ma kowa da alkhairi, Allah ya ba kowa ladansa, Allah ta'ala ya amfanar da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Eh.
To ina ganin yanzu sai malam, ko kai za ka fara, in malam ya gama sai ka addu'a.
Haka yake ko? Ya haka yake. A bari in ƙyale. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A cikin ikon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka shekarun baya, wani ma Allah ya ba mu iko mun ga wannan tafsir, kuma ga ya mun ga ƙarshen shi. Kamar yadda malam ya ce, sau ɗaya tak ya samu akasin zuwa nan. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Yadda ake zafin ranar nan, ku dubi gidana ga can, daga nan ga nan kowa na sanin shi. Wallahi in taho daga can zo nan, wani sa'i zahiri ke ci. Amma malam ku duba daga inda ke taho, amma fashi ɗaya tak. To malam kuma bai san a ce an gode. To mu dai sai dole mu ce alhamdulillah, Allah saka da alkhairi, Allah shi biya, Allah ƙara tsawon rai, Allah ƙara taimakon iyalai ka baki ɗaya. Sa'idin nan a matsayina da nake nan na shugaba, kun san dai ba yi na ba ne, kuma ba aiki na ba ne wallahi. Ko a wajen ɓangaren traditional rules ana cewa ba a mugun sarki sai dai me mugun Buhari. To mu nan ba mugunci ba, mugun abu muke yi ba, alkhairi. Amma wannan aikin wallahi ba ni ba ne ba. Suna nan, Allah ya san su. Suna nan, Allah ya san su. Ko ba kun san waɗansu daga cikinsu. Kuma wallahi duk ɗan aikin da kai, kamar ya amal misqala zarratin khair yara wa man ya amal misqala zarratin sharran yara. Allah na nan na bibiya. Kowane irin mataki kai ka taimaka ma wannan tahiyai, wallahi Allah ya sani, kuma wallahi sai ka ga sakamakon. Kuma muna godiya ga irin waɗannan masu taimakawa cikin wannan tahiya da aiki. Wallahi tahiya ce ta alkhairi, tahiya ce ta alkhairi. Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ku yi ƙungiya, wato ku haɗa kai wajen tafiyar da abin alkhairi, kada ku haɗa kai wajen yin mugun ko mun kankanta shi. Domin wannan ta wallahi haɗa kai ne muke yi, kuma falillahi alhamdu, shaiɗan yana son ya ɓarraka mu, kuma muna dagewa, Allah na kare mu, Allah na kare mu, Allah na kare mu wallahi. Kuma hankalin mun kwance tas, ba abin da muke ji wani abu. Allah shi kare taimako. Baya ga wannan kuma, yadda malam ya ce ka zo nan masallacin ka saurara, ka yi aiki da shi, to shi ma gudunmawa ce babba. Domin dama iyaka manuwa kenan, cewa ɗan uwa musulmi ya amfana da ayoyin Alƙur'ani da hadisai da maganganun magabata, ya samu shi ma a samu dai a ta yi a tsira, kada dai mu shiga wuta. Duk manawa kenan. Wallahi duk wanda ya shiga, rabbana innaka man tadkhulun nar faqad akhzayta. Wallahi duk wanda ya shiga wuta ya wulaƙanta, ya tozarta. Wallahi Allah ka tsare mu. To duk ya kuma nawa kenan, kuma Allah shi taimaka mu. Abinda muka hararo da wanda ban hararo ba, Allah ya sani. Allah ya saka ba kowa da alkhairi, Allah kuma shi nuna mana baɗin lafiya. Muhammadu Mansur, Allah gafarta mishi, Allah ya rahamshe shi.
Allah ya rahamshe shi. Tabbas in ne sallah 10 ta farilla, sai na kawo Mansur aƙalla cikin bakwai. Wannan Allah ya sani. Allah ya gafarta mishi. Ya kata kawai kenan. Bayan wannan kuma na ƙarshe shine kamar dai da na ambata a baya, tafiyar nan ta haɗaka kawai ni dai shugabanci nake, amma tare da sanin cewa shugabancin nan wajibi ne kuma amana ce. Shi ya sanya wani sa'i waɗannan wanda kuke gani, wani sa'i wallahi su tilasta ma, wani sa'i kamar Allah dai sauƙi kuma in daure a yi haka ba dan ina so ba. Wani sa'i ma har ma jin haushin wasu ma nake, amma kuma daga baya sai in gane dai kai sai alhamdulillah, haka da ya kamata. Allah ya saka muku da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullah. Allah shi mai mutane.
To Allah ya saka da alheri. To malam, sai ka nemi.
Sai akwai waɗanda suke ba da gudunmawa a ɗaiɗaiku, wasu ma Allah shi ya san su kawai. Akwai waɗanda za ka ga sun aiko ma malam direct su ce kawai malam za a ba. Da waɗannan suna ƙara ma tafiyar ƙwarin gwiwa. Yanzu a yau waɗannan ɗaruruwan da kuke gani, a Sama'ila Musa kawai ce shi dama yana son ya siminti. Kuma shi ya sau ta saboda yana ga yadda ake ɗauka wanda ba ta da kyau ɗin nan, ce shi yana son a ce abin da ke abin nan sama yana da kyau. Yau take je ya sau ta kuma ya kawo. Yana da ƙoƙari cikin al'amura waɗanda aka ga kawai ba sai ya shawara da kowa ba sai to ire-iren su suna nan, wasu suna ta yi. Muna musu addu'a ta alheri, Allah ya saka musu da alheri. Kuma shi addini dama dai na Allah ne, kuma Allah shi yake tada waɗanda za su tafiyar da shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wa in tatawallaw, kuma da kuke yin aiki in kun juya baya kuka ƙi, yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Sai Allah ya kawo waɗanda ba kuma su yi abin da ya wuce naku. Shi addinin Allah, duk wanda Allah ya taimaka yana cikin waɗanda ke taimakon addini ya ci gaba, a gode ma Allah. Kuma zaɓi ne na Allah madaukakin sarki. Da haka muna roƙon Allah ya yawaita mana waɗannan da suke taimakon addinin Allah ta kowace fuska. Za ku ko ta kowace fuska gaskiya ana samun ci gaba ƙwarai ainihin wurin tafiyar da wannan sha'anin addini. Tun da dai dama abu ne na Allah, Allah shi yake da mas'uliyar ɗaukar duk wanda zai bayar wani abu. Da haka duk wanda ya nufaci wani abu sai ka ga kuma Allah ya kama ana ta aiki. Allah ya ba mu haƙuri baki ɗaya, kuma ba mu ladar abin da muke na wannan ayyukan don tafiyar da wannan addini na Allah. Wasu da kuɗi suke yi, wasu da ƙarfinsu suke yi, wasu kuma da shawarwarinsu da tunaninsu. Kuma kamar yadda malam ya ambata, shi kamar Malam Yusuf ma gaskiya kusan kamar yana iya ɗara kowa. Domin wannan aikin da yake yi aiki ne da ke cin kuɗi da yawa. To amma shekaru 2 ko 3 mun taɓa neman mu bashi wani abu don a riƙe amsa. Ƙarshe sai ka ga kuma ya ba da gudunmuwar da ba wanda ya ba da ta. Za ka a sannan mutum da hanyar ba wanda ya ba da rabin rabin abin da ya ba da.
Aka lissafa duk kuɗin da za a kashe ba duka ya ba da su. Allah ya saka mashi da alkhairi. Kuma ya ba da kuɗi kuma ya ba da lokacin shi. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya mishi jagora na alkhairi. Kuma duk wanda ya taimaka wurin ganin cewa a wannan al'amari na tafiyar da tafsiri da sauran karatuttukan da malam yake a wannan masallaci suna ɗorewa da ci gaba, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya masa sakamako na alkhairi. Kuma ko ƙaƙa a taimaka, kamar yadda malam Ɗahiru ya ambata, ko ƙaƙa a taimaka. Shi Allah ya ga abu. Shi yasa Allah ya ce fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Duk wanda ya aikata alkhairi ko ƙaƙa yake, ko dai da ƙwayar zarra ne, Allah yana ganin wannan aiki, kuma Allah zai mai sakamako. Kuma Allah zai ma kowa sakamako gwargwadon abin da ya yi na alkhairi. Wani kuma yana son ya yi, ƙila bai da iko. Wannan ma shi kanshi gudunmuwa ce, ma'ana niyyar ka da kai ta alkhairi Allah ya ganta, kuma Allah zai baka sakamakonta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ja da kwanukan mu don aiwatar da wannan aiki na alkhairi. Hatta mata da ke cikin gida a wannan lokacin sukan yi ƙoƙari wurin aiko da gudunmuwarsu kamar yadda ake gani. Kuma sannan akwai wata gidauniya da aka sanya ta Juma'a Juma'a, wanda nan ma gaskiya mata sun yi ƙoƙari ƙwarai. Wanda satin da ya gabata, da yake shi malam ba shi ya zo ba, shi ma an samu an gudunmuwa ta 14,000 na ji ko ɗari nawa ne. Kaga wannan ma shi ma alhamdulillah. Kusan dai yanzu haka ina jin akwai kuɗi sun kai wajen 30,000 da wani abu. Allah ya na 50,000. To, da yake nan ba ni haka sun kai wajen 50,000 da wani abu. Ce abin da mai magana ba eh, gaskiya. Eh, shi ne za ta. Da haka ne.
To wannan na ɗan shafa ya kamata a ce na yi magana a kan shi. Akwai gidauniya wanda muka assasa cewa duk ranar Juma'a za mu ba da mafi ƙaranci ₦50. To gaskiya ina jin kusan duk wanda suka ba da gudunmuwar mafi yawancin sun ma wuce 50. To shi ne za ake cewa akwai kuɗi an samu kuɗi sama da 50,000 sati uku da aka yi. To kuma sati uku da muka ce za mu yi. Shi yasa na amsa zai ƙara tunatar da mu cewa gobe Juma'a shi ne za mu yi na ƙarshen Allah ya yarda. Don haka ana tunatar da ‘yan uwa cewa kowa ya ƙoƙari ya taho da tashi gudunmuwar. Kun ga Ramadan ya zo ƙarshe, to mutum ya ƙoƙari ya yi aiki na ƙarshe wanda zai kulle Ramadan ɗin da shi ta hanyar ba da wannan sadaka. Wanda ya riga ya ba da ba sai ya sake ba da ba, amma in ya ƙara ba da kuma falillahi alhamdu, ƙari baya jin daɗi kamar yadda Hausawa suke cewa, domin shi ma zai samu ƙarin lada daga wajen Allah. Allah shi ba da ikon taimakawa.
To اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صيامنا وعباداتنا وسائر عباداتنا يا رب العالمين. اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل ركوعنا، اللهم تقبل صدقاتنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم عليك بالخاطفين الذين يختطفون الناس من أجل الفدية برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام.
Allah ɗan ɗauke ma abu. Yau. Eh, ya kamata. Yala Imam bi Imam gaisa da masu kusa. Da inda za ka riƙe.
Malam, me za ka ce game da wannan tafsir da Allah ya kawo mu ranar ƙarshen shi?
To alhamdulillah, alhamdulillah. Bi ni'matihi tatimmu salihat. Mun fara tun 1 ga watan Ramadan, kuma Allah ya kawo mu yau 27 ga wannan wata mai albarka, wanda malam ya rufe karatun shi na tafsiri.
Na. Bakwai ba. Na. Na.
Gaskiya muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi ya ba mu wannan dama da ni'ima da lafiya da komai.
Na.
Muka zo ƙarshen wannan tafsiri.
Na.
Muna roƙon Allah ya karɓa mana azumin mu, sallolin mu, addu'o'in mu duka da sauran.
Amin, amin.
Allah saka da alheri.
Amin, amin. To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Wannan.
Kai haka ake bidiyo coverage ma ana wannan.
Haska. Assalamu alaikum Malam Muhammadu. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Muhammadu, me zaka ce dangane da wannan tafsir da Allah ya kawo mu rana ta ƙarshe?
Me za ka ce dangane da wannan rana ta ƙarshe da Allah ya nuna mana ta rufe tafsirin
Alhamdulillah.
Kai wa ya saka?
karatun Alƙur'ani mai girma na masallacin garin Tsagero, Rimi Local Government, Katsina State?
Wannan tambaya ta yi yawa.
Abinda za mu ce gaskiya, alhamdulillah, muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci.
Na, muna jin ka, muna jin.
Kuma muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da nuna mana wannan lokaci, sannan muna godiya ga malam na jajircewar da ya yi tunda watan nan ya kama, kusan kullum ta Allah sai ya aje komai hidimar shi, a daidai irin wannan lokacin ya zo ya gabatar da tafsir.
Na. Ya isa haka.
Wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne ba.
Malam Suleiman. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah shiga wata malam, me zaka ce dangane da wannan rana da Allah ya kawo mu ta?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala wannan rana mai albarka da Allah ya kawo mu.
Na'am.
Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya nuna mana tabbatin baɗaɗa lahiya. Allah kuma ya saka ma malam da alkhairi.
Amin, amin. Amin, amin.
Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadojinmu da muka aiwatar a cikin wannan wata. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya jikan iyayenmu, ya jikan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu baki ɗaya.
Amin, amin. Amin, amin malam.
Allah ya karɓi ibadojinmu.
Allah ya saka da alkhairi malam.
Na? Ta gida ga ta. Malam Ibrahim, me zaka ce game da yau rufe tafsir da Allah ya kawo mu? Na ɗauka, na fara ɗauka.
Ramadan bye bye. Ittikafi bye bye.
Allah riƙe min abin nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Wannan zaka riƙe.
Can Allah shi kiyaye. Assalamu alaikum tim. A gaishe ku, a gaishe ku. Honorable. Sannu ku dai. Allah ya saka da alkhairi. Ba ta kalluwa. A hannuna ba rawa yake ba.
Ina ma bari saboda cikin waccan bidiyon hada tafsirin kake.